Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. A cikin labaran namu za ku ji cewa Majalisar Dattawa ta buƙaci a fara binciken wasu kwangilolin kiwon lafiya da suka ci naira biliyan 400 a lokacin gwamnatin Olusegun Obasanjo. A wani labarin na daban kuma za ku ji cewa Pantami ya yi tsokaci game da cece kuce akan zamowar shi farfesa. Har wa yau za ku ji cewa Abba Kyari ya zargi 'ya'yan ƙungiyar IPOB da tawagar haɗaka ta jami'an tsaron yankin kudu maso gabas ne ke da hannu a cikin zargin da ake yi a kansa. A ɓangaren labarin ƙetare kuma, mamakon ruwan sama ya yi sanadiyar mutuwar mutane 94 a ƙasar Brazil tare da rugujewar gidaje. Da ƙarshe za mu kawo muku labarin wasanni inda za ku ji makomar Pogba, Lingard da kuma Ndombele. Kanin labaran namu kenan, domin jin cikakkun su daki-daki, sunana Hadiza Ahmad Hassan. Majalisar Dattawa ta buƙaci a fara binciken wasu kwangilolin kiwon lafiya da suka ci naira biliyan 400 a lokacin gwamnatin Olusegun Obasanjo. 'Yan majalisa sun ɗauko wannan aiki ne bayan kusan shekaru 15 da saukar Chief Olusegun Obasanjo, wanda ya bar mulki tun a watan Mayun shekarar 2007. Majalisar ta ce ya zama dole a bankaɗo wannan aiki ne saboda a lokacin an ware duka kuɗin kwangilar a wani babban banki wanda yanzu ya ruguje. A cewar sanatocin, binciken zai taimaka wajen duba inda aka kwana wajen gina ɗakunan shan magani a kowace ƙaramar hukuma da ke faɗin ƙasar nan. An ɗauko wannan kwangilar ne a shekarar 2006 ne domin a gina ɗakin shan magani mai cin gadaje 60 a ƙananan hukumomi 774 da ake da su shekaru 16 kenan. Domin a aiwatar da wannan aikin, gwamnatin tarayya ta riƙa cire kuɗi daga asusun rarar mai na ECA da kuma asusun ajiyar kuɗin duka ƙananan hukumomi. Ba wannan ne karon farko da aka ji majalisar tarayya tana binciken gwamnatin Olusegun Obasanjo ba, wanda ya mulki tsakanin shekarar 1999 zuwa shekarar 2007. A daidai lokacin da jami'an tsaro da wasu gwamnatoci ke nuna damuwa game da masu baiwa 'yan bindiga bayanan sirri, muryar wata mata da ta karaɗe shafukan sada zumunta inda ta zargi wani direba a tashar Kawo da haɗa baki don miƙa ta da 'yan uwanta bakwai ga masu sace mutane sa hukumomi sun ƙaddamar da bincike. Ko da yake shugabannin direbobi a tashar ta Kawo sun musunta wannan mata, inda har suka nemi da ta je ta ba da shaida. Jihar Kaduna dai tana ɗaya daga cikin jihohin Najeriya da ke fama da hare-haren 'yan bindiga da kuma sace mutane, wanda wannan ne ya sa muryar matar da aka fara yawo da ita a kafafen sada zumunta na zamani a farkon makon nan ta ja hankalin mutane da dama. Matar, wadda bata bayyana sunanta ba, ta ce da ƙyar suka tsira. Tuni dai wannan murya ta kai kunnen mahukunta, kuma har ma wasu daga cikinsu sun ziyarci tashar a Kawo don bibiyar batun. Kuma sakataren ƙungiyar direbobi ta National Union of Road Transport Workers, Comrade Bature Yusuf Suleiman, ya yi nuna shakku kan bayanan matar, inda ya ce akwai tsarin da suke bi wajen yin lodi a tasha. Kwamishinan 'yan sandan jihar Kaduna, CP Mudashiru Abdullahi dai ya ce suna bincike game da wannan zargi. Da yawan matafiya dai kan shiga tasoshin mota ne don gujewa tarkon maɓarnata, kuma wannan ne yasa zargin wannan mata na haɗin baki da direban motar da suka shigo daga tasha ya ja hankalin mutane da dama. Ministan Sadarwa da Tattalin Arziki mai dogaro da fasahar zamani, Ali Pantami, a ranar Laraba ya ƙi yin tsokaci kan matsayar ƙungiyar malamai masu koyarwa ta jami'o'i akan ƙarin matsayin da Jami'ar Fasaha ta Tarayya da ke Owerri ta yi masa zuwa farfesa. A ranar Litinin da ta gabata, ƙungiyar malaman masu koyarwa na jami'o'i ta kwatanta ƙarin matsayin da jami'ar ta yi wa ministan da karan tsaye ga doka.
A wani labari na daban, ƙungiyar kare hakkin musulmai MURIC ta caccaki ƙungiyar malaman jami'o'in Najeriya ASUU bisa watsi da naɗin ministan sadarwa Dr. Isa Pantami matsayin farfesa. Ƙungiyar ta MURIC ta bayyana ɓacin ranta ne ta bakin daraktanta Farfesa Ishaq Akintola ranar Talata 15 ga watan Fabrairun shekarar 2022. A baya dai ASUU ta yi watsi da matsayin farfesa da aka baiwa ministan harkokin sadarwa da tattalin arzikin zamani Dr. Isa Pantami. Ƙungiyar bayan taron majalisar zartaswarta da ya gudana ranar Litinin ta bayyana baiwa Pantami farfesa a matsayin karan tsaye ga doka. Mataimakin kwamishinan 'yan sanda Abba Kyari ya ce 'yan ƙungiyoyin da ke rajin kafa ƙasar 'yan ƙabilar Igbo wato IPOB da tawagar haɗaka ta jami'an tsaro a yankin kudu maso gabas ne ke da hannu a cikin zargin da ake yi masa. Kyari ya yi wannan batu ne a lokacin da ya bayyana a gaban kwamitin bincike da mataimakin shugaban 'yan sanda Joseph Ebunike yake jagoranta a herkwatar hukumar a garin Abuja. A wani rahoto da kwamitin ta miƙa wa shugaban 'yan sanda Usman Baba, wanda daga bisani aka aike wa hukumar aikin ɗan sandan, Kyari ya ce 'yan ƙungiyar IPOB ɗin na neman ganin bayan shi ne a dalilin matsa musu lamba da ya yi a yankin. Kyari, wanda ya amince da karya dokar hukumar akan kafafen sadarwa na zamani, ya bayyana a gaban kwamitin binciken ne bayan a baya an gurfanar da shi akan irin wannan batu. To amma kwamitin da ta ce laifin shi ne ko ma me ya faru, ta umarci da a ɗauke shi daga mukamin mataimakin kwamishinan 'yan sanda zuwa mai taimakawa shugaban 'yan sanda. A gefe guda kuma, a lokacin da jaridar Daily Trust ta tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sanda na riƙon ƙwarya Muyiwa Adejobi domin jin ta bakin shi akan zargin kare Kyari, bai samu damar ɗaga kiran wayar da aka yi mishi ba da kuma maido da saƙon karta kwana da aka tura mishi. Kazalika duk wani yunƙurin ji daga gurin hukumar aikin 'yan sanda akan batun ya ci tura. Ministan Sadarwa Isa Ali Pantami ya yi martani game da umarnin ƙungiyar malaman jami'o'i ta ASUU ta yi akan matsayin farfesa da Jami'ar Fasaha ta Owerri ta bashi. Pantami da yi jawabin ranar Laraba a lokacin da yake hira da manema labarai bayan taron kwamitin zartaswar gwamnatin tarayya da mataimakin shugaban ƙasa Osinbajo ya yi, ya ce ba zai yi wa al'umma dogon bayani ba domin batun na gaban kotu. Ministan ya yi cikakken bayani akan takardar tsare-tsare da kwamitin ta amince da shi da za ta baiwa hukumomin da ma'aikatan gwamnati damar fara amfani da adireshin imel mai ɗauke da sunan gwamnati. To amma da aka tambaye shi akan matsayar ASUU akan mukamin shi na Farfesa, Pantami bai ce komai ba. A watan Satumban shekarar 2021 dai, Pantami ya kasance ɗaya daga cikin mutane bakwai da Jami'ar Owerri ta baiwa matsayin farfesa a yayin zamanta na 186. A ranar Litinin ɗin da ta gabata ne dai ƙungiyar ASUU ta bayyana matsayarta a kan mukamin na Pantami, inda ta kira ta da wacce aka samu ba bisa doka ba. A labarin ƙetare kuma, akalla mutane 94 ne suka rasa rayukansu sakamakon ambaliyar ruwa da kuma zabtarewar ƙasa a ƙasar Brazil bayan an shafe tsawon lokaci ana shatata ruwan sama kamar da bakin ƙwarya. Lamarin ya auku ne a birnin Petropolis mai cike da wuraren ƙayatarwa da yawon buɗe ido, kamar yadda hukumomin ƙasar suka bayyana. Bayanai na cewa akwai yiwuwar samun ƙarin mamata ganin yadda alƙaluman su ke ci gaba da ƙaruwa sannu a hankali a daidai lokacin da masu aikin ceto ke ta ƙoƙarin nemo masu sauran numfashi. Ɗimbin mutane ne dai ke ci gaba da maƙalewa a cikin laka da kuma tarin buraguzai. Da farko an ce ana fargabar kimanin mutane 300 sun ɓace sakamakon wannan ibtila'i na ranar Talatan nan. Masana sun bayyana cewa ruwan da aka tafka na tsawon sa'o'i 3 yawansa ya yi daidai da ruwan sama na tsawon wata guda. A ɓangaren labarin wasanni kuma, ɗan wasan Faransa mai shekara 28 da ke buga tsakiya Paul Pogba a shirye yake karɓi tayi daga ƙungiyoyin Firimiyan Ingila idan kwantiraginsa ta kawo ƙarshe a wannan kaka a Manchester United. Newcastle na shirin gabatar da sabon tayin fam miliyan 45 kan ɗan wasan Crystal Palace mai shekaru 23 Eberechi Eze.
A gefe ɗaya kuma, Jesse Lingard na Manchester United na iya watsi da buƙatar komawa Tottenham a ƙarshen kaka, ganin da alama ɗan wasan na Ingila mai shekaru 29 ya fi son ya koma ƙetare. Shi kuwa shugaban ƙungiyar Lyon Jean Michael Aulas ya sanar da cewa mai yiwuwa su nemi ɗan wasan Faransa mai buga tsakiya Tanguy Ndombele a matsayin aro daga ƙungiyar Tottenham. To kuma da labarin wasanni muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. Za ku iya ci gaba da bibiyan shirye-shiryenmu ta shafukan sada zumunta da suka haɗa da Facebook, Twitter, Instagram da YouTube duka a Unity TV. A madadin kowa da kowa, musamman Rabiu Abdullahi da ya tace labaran, sai ni Hadiza Ahmad Hassan da na karanto nake fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da tashar haɗin kan al'umma Unity TV, murya cikin nazari. Bissalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.